الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda ‘yan uwa suka ga title na wannan karatu, zama ne na musamman don jawo hankalin ‘yan uwana, musamman matasa, musamman waɗanda suke da alaƙa da wannan majalisi namu, da ma wanda suke nesa, da ma waɗanda suke garin Bauchi, akan abubuwa da ya kamata mu fuskanta bayan rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama. To da farko ‘yan uwa, muna ƙara jajantawa da kuma ta'aziyya ga dukkan wanda yake da alaƙa da dakta, daga iyalansa zuwa ɗalibansa na kusa da ma na nesa gaba ɗaya. Allah ya ji ƙan dakta, ya yafe masa. Sannan kuma abun mu ƙara godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki ne da irin cikawa da malamin mu yayi. A ce malami, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi dama ya cika da kalmar shahada. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ransa a daren Juma'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tarin bayin Allah masu yawa, ka duba adadin waɗanda suka sallaci gawan dakta. So abu ne wanda ya kamata kowane musulmi ya yi sha'awan irin wannan mutuwa ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, ya yafe masa. So ‘yan uwa, akwai abubuwan da yake ɗan tasowa wanda nake so na yi amfani da wannan dama na jawo hankalinmu, musamman mu matasa da muke cikin garin Bauchi. Akwai abin da ya faru jiya, ziyartan gwamna da ya zo zuwa majalisin dakta, kuma ya zo ya ta'aziyya ga ‘yan uwa, wanda har aka yi maganan da ya shafi maganan fili, wanda wannan magana na ga tana so ta jawo cece-kuce tsakanin ‘yan uwa. To da wannan na ce bari in yi amfani da wannan dama na jawo hankalin ‘yan uwana matasa. ‘Yan uwana matasa, kowane ɗan adam yana da irin fahimtansa da kuma ra'ayinsa a dukkan wani abun da babu nassi a kai. Kowa yana da gwargwadon fahimtansa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan abu ra'ayi ne, so idan mutum ya kai matsayin ijtihadi, idan ya yi ma akan ba shi lada ɗaya idan bai dace ba, idan ya dace kuma za a ba shi lada biyu. So kowane ɗan adam yana da irin fahimtansa. So wannan abun da ya taso sai ya haska min wani abun da nake tsoro kar ya faru, irin abun da ya faru a gidan babban malaminmu Albani Zaria, Allah ya ji kansa, kar irin makamancin wannan ya taso ya faru a majalisinmu. Don Allah, don Allah, don Allah, ‘yan uwana matasa, ku tsaya ku saurari wannan jawabi da zan yi. Majalisinmu na Dutsen Tanshi, ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, gabanin dakta Allah ya masa rasuwa, akwai wasu dattawa mutanen kirki da dakta yake tare da su. Waɗannan dattawa su ne ulil halli wal aqdi, dakta baya wani abu sai tare da su. Dakta baya tattauna wani abu ya zartar da wani abu, wallahi sai ya shawarce su. Waɗannan dattawa aminan dakta ne, wasu sama da shekara 30 suna tare da shi. Da duk abin da ya faru tare suke, wahala tare suke ciki, daɗi tare suke ciki. Wasu daga cikinsu sun samu matsala a wuraren aikinsu, wasu ‘yan siyasa ne sun samu matsala a harka ta siyasansu, wasu ‘yan kasuwa ne sun samu matsala a kasuwancinsu saboda alaƙansu da dakta. Amma wallahi mutanen nan bai sa sun rabu da dakta ba. Daga ciki akwai irin babanmu Malam Ya'u, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya. Daga ciki akwai irin su Alhaji Shehu Barau Ningi Honorable, wanda kowa ya sani aminin malam ne. Akwai irin su Alhaji Baƙo Wunti, akwai irin su Alhaji Abdullahi, akwai irin su Alhaji da ire-irensu suna da yawa, kusan sun kai mutum 15 zuwa mutum 20. Irin su Malam Sagir da dattawa da yawa waɗanda suke wannan majalisin suke tare da malam. Waɗanda ba suna alaƙa da malam saboda wani abu na duniya ba ne, sun yi yadda da fahimtar malam, suna tare da malam wajen fahimta. To waɗannan dattawa, ‘yan uwa, wannan maganan fili da ya taso na maganan filin idi, sai da suka zauna tsakaninsu suka yi mitin a tsakaninsu, suka tattauna, suka samu ittifaƙi gabanin maganan da shi Alhaji Shehu Barau Ningi ya yi. Kuma idan ka duba maganan da Alhaji Shehu Barau Ningi ya yi, babu maganan ƙasƙantar da kai a ciki. Magana ne cewa ka ji tsoron Allah, filin da aka karɓa a duba al'amarin. Ka ji tsoron Allah, ya maimaita kalman ka ji tsoron Allah ya kai sau uku. Ni ban ga wani ƙasƙantar da kai a nan ba. Nasiha ya masa da cewa ya ji tsoron Allah. Kuma filin nan fa dama muna sallah a wajen, ba bana ba ne aka bamu, ballantana a yi tunanin ko cin hanci aka zo aka ba su suka karɓa.
Tuntuni ana sallah a wajen, kai hatta wannan idin kafin malam ya rasu, wannan ƙaramar sallah a wajen nan aka yi sallan idi. An karɓa, amma har yanzu a wajen muke amfani da ita. To idan misali yau an ce an fasa karɓa, menene laifin a ce an karɓa? An ce an dawo mana da kayanmu, menene laifin su ce sun karɓa? Ko kuma menene laifin nasiha da suka masa akan filin idi? So abin da nake so kuma a gane na biyu, filin idi fa ba na dakta ba ne, filin idi na al'ummar musulmi ne. Kullum faɗan da dakta yake shine a barwa al'ummar musulmai, a barwa al'ummar musulmai. Idan yau misali aka ce an barwa al'ummar musulmai, su kuma suka ce ba sa so, don Allah, don Allah, kuna ganin sun yi adalci wa al'ummar musulmai? Don haka ni waɗannan bayin Allah dattawa, wallahi bana zargin su da son zuciya, bana zargin su da wani abu na kwaɗayi, bana zargin su da wani abu na cin amanan malam. Wallahi duk abin da suke, duk abin da ya kamata su yi na riƙe amana wa malam, wallahi waɗannan bayin Allah za su iya masa. Don haka nasihan da nake mana shine mu ji tsoron Allah. Duk abin da ya shafi wannan majalisin, idan za mu fitar da shi, duk abin da zai zama saɓani ma wannan majalisi ko abin da ba mu gane ba, don Allah mu je mu tuntuɓi waɗannan dattawa, suna da sauƙin kai. Baba Malam Ya'u yanzu kana zuwa, wallahi da ka je ka same shi, zai saurare ka. Idan kana da shawari ne zai tambaye ka. Haka dukansu, duk wanda kake so ka yi magana da shi, ƙofa a buɗe yake, ba su rufe mana ƙofa ba. To bai kamata kuma idan wani abun da muka san na saɓani ne ba, mu hau midiya mu fara wani maganan da zai buɗe wani ƙofa na zargi, wani wanda baya garin Bauchi ya yi tsammanin wasu maciya amana ne ko wasu mutane ne marasa kirki sun ci amanan dakta. Don Allah, don Allah, kar mu buɗe wannan ƙofan, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Idan muka duba bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai sahabbai matasa irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Ubayy bin Ka'ab, irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi bin Umar, irin su Jabir bin Abdullah da ire-iren su. Matasa ne majiya ƙarfi waɗanda masu zafi a jikinsu, duk abin da suke so su yi na tawaye da su yi. Amma dukansu, irin su Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda, amma wallahi dukansu suna sauraron mai dattawa da su ce ne. Da su ce me dattawan sahabbai suka yanke. Waɗannan matasa suna zuwa su ba da shawari, amma ba sa tawaye, ba sa fito na fito da waɗannan dattawan sahabbai ɗin. Don haka mu ji tsoron Allah. Irin mutuwan da dakta yi, sha'awa muke mu ma mu samu irin wannan mutuwa ɗin. Amma mu sani fa dakta baya da munafurci. Dakta duk abin da yake yakan fito ne don Allah. Sannan dakta yana girmama na gaba da shi wallahi. Wannan yake tuna min wani nasiha da dakta ya mana cewa duk abin da za mu ji, mu ji tsoron Allah, mu yi bincike a kai. Sannan ya ce mana duk abin da za mu yi, mu girmama na gaba da mu. To wannan yana daga cikin wasiyoyi da dakta ya mana gabanin ya tafi jinya. Don haka mu ji tsoron Allah, ‘yan uwana matasa, don Allah abubuwan da yake tasowa, abubuwan da su yi ta tasowa, za su yi ta tasowa kala-kala, kamar yadda bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu abubuwa sun taso, an samu munafukai sun yi ta fitowa, wasu ma suka ce ba za su ba da zakka ba, wasu suka yi ridda ma suka bar musulunci. Aka samu mutanen da suka zo suka yi ta ƙoƙarin ɓata musulunci. To mu sani fa mu ma muna da munafukai a jikinmu. Kar mu bari wani munafiki ya fito ya zo ya yi ƙoƙarin raba kan al'umman wannan majalisi, ya raba kan tunanin matasa da tunanin dattawa, ko ya jawo saɓani a tsakaninmu, wane ya fara zagin wane, ko wane ya fara jin haushin wane. Faɗa da muke da bidi'a da shirka, mu zo mu fara faɗa da kanmu, mu manta da da'awa da dakta ya ɗaura mu a kai. Da wannan nake amfani da wannan dama, ‘yan uwa, don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da ya taso a wannan majalisi baka fahimce shi ba, ka je ka yi bincike, ka je ka samu dattawa ka tambaye su me ake ciki, na ji an ce kaza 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 kaza. Kar kawai ka zo ka hau ka yi magana a kai. Sannan duk abin da baka fahimta ba, ko kuma abin da ake ganin an yi amma ya saɓa ma fahimtanka ko ya saɓa ma ra'ayinka, so ba lallai ba ne fa abun kuma komai da aka yi ma daidai. Ba lallai ba ne tunani ne da tunanin wane ya zama iri ɗaya. Ba lallai ba ne fahimta ne da fahimtan wane ya zama iri ɗaya. Kowa yana da irin tunaninsa da irin fahimtansa. Don haka muna kyautata zato wa kowa, ku da kuke ganin karɓan fili ba a yi daidai ba, da waɗanda suke ganin karɓan fili daidai ne, wallahi dukanku mun san don Allah kuke yi. Manufanku shine kishin wannan majalisi da tausayin dakta da kuma kishin dakta. To dakta yanzu wallahi tallahi mu ne abin tausayi ba shi ba. Irin alamu da Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana, dakta in Allah da ya huta.
Muna roƙon Allah kuma ya sa rahama a gare shi. So amma mu da muka rage yanzu a baya, mu ne kar mu yi abin da kuma Allah zai fishi da mu. Kar mu yi sanadiyyan wargaza wannan majalisi, kar fitinan da ya faru a irin gidan malamin mu Albani a ce ya taso a wannan gidan tsakanin ɗaliban dakta, wasu suna sukan ɗalibansa ko abokansa, wasu suna sukan iyalan gidansa. Kar irin wannan abin ya taso a tsakaninmu, don Allah, don Allah. Musamman su waɗannan dattawa da suke gidan dakta fa, ku gane ba fa iya fa ɗalibai ba ne. A cikinsu akwai waɗanda wallahi sun girma dakta a shekaru. Akwai dattawa daga cikinsu mutane ne masu nutsuwa, mutane ne masu hankali, mutane ne masu ilimi. Duk wani abun da za su yi wallahi sai sun auna ta da addini, sun auna ta da zamani, sun auna ta da tunani da hankali. Kuma ba mutum ɗaya ba ne fa yake cewa a yi kaza ko a bar kaza, a'a. Mu matasa da muke fitowa mu yi magana, wallahi tallahi akwai iyaye waɗanda dole muna tsayuwa mu ji me za su ce, kuma su ba mu shawari akan abin da ya kamata. Ba kawai mu ne kawai duk abin da muka ga a tunaninmu ya yi shekara na 30 da kaza, kawai in fito in ga duk abin da kawai tunani na ya bani in fito in faɗa. Ko da na saɓa ma ittifaƙi da su waɗannan dattawa suka zauna su 20 ko su 10 suka zauna, in zo in fito in karya abin da suka tattauna a kai, in ce zan ɓata su, har wani wanda yake wata jiha ya yi tunanin da gaske waɗannan mutanen maciya amana ne. Duk wasu mutane sun fara maganganun banza a kansu. So ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masu irin wannan tunani su gyara. Waɗannan dattawa mu wallahi amintattu malam ne a wajenmu, amintattun dakta ne, kuma har abada insha Allahu muna tare da su. Muddin ba su fito da wani abun da ya zamo saɓon Allah ba ne a fili, to nan kan bara mu musu biyayya ba, amma a kan hanya da suke a yanzu na turba ta gaskiya muna tare da su 100%, kuma za mu ci gaba da musu biyayya, za mu ci gaba da ɗaukan shawarwarinsu, kuma duk abin da suka zauna suka zartar matuƙar bai saɓa wa shari'a ba, insha Allah muna tare da su, kuma za mu ci gaba da musu biyayya. Kuma da wannan nake kira da dukkan wani matashi wanda yake jihar Bauchi da ma wanda yake wata jiha ya sani wannan majalisi ta Dutsen Tanshi akwai mutane amintattun dakta sama da shekara 30 suna tare, ba su taɓa cin amanansa ba, ba su taɓa walaƙanta shi ba. Akwai waɗanda an kore su a wajen aiki, akwai waɗanda an ci zarafinsu a wajen aiki akan dakta, amma bai sa wallahi. Akwai kuma fa mutanen da ba ƙananan mutane ba ne, kamar Honorable Alhaji Shehu Barau Ningi, mutum ne wanda ya yi kwamishina sau nawa, mutum ne wanda ya yi kusan mutane ma sun nemi ya zo yi gwamna, mutum ne babban mutum ba ƙaramin mutum ba, amma bai taɓa rabuwa da dakta ba a cikin zafin wahala, a cikin ƙunci, a cikin masifa ko kuma a cikin daɗi. Don haka ire-iren waɗannan mutanen wani abu ne za a zo a nuna musu a duniya na duniya har kake ganin su iya cin amanan dakta? Babu wani abun da za ka nuna musu ka yi tunanin wai za su ci amanan dakta wallahi. Don haka waɗannan dattawa muna kyautata musu zato, duk wani abun da ya shafi amana, daga abin da ya shafi gadon gidan 'ya'yan malam, da abin da ya shafi ci gaba da lura da iyalan malam, da abin da ya shafi lura da duk abin da malam ya bari na amana, na waƙafi, da wani abu na dukiyar malam, kai da ma wanda ya bari wa al'umma, wallahi waɗannan bayin Allah muna kyautata musu zato ba za su ci amanan malam ba. Kuma in Allah ya yarda muna nan mu matasa za mu ci gaba da ba su shawarwari a matsayinmu na yara, za mu ci gaba da ba su shawari akan duk wani abin da muka ga mun fahimce shi, ko kuma muka ga suna kan wani abin da muke ganin ba daidai ba ne, za mu tuntuɓe su, sannan kuma za mu ba da shawarinmu. Idan Allah ya sa an ɗauka, falillahi alhamdu, in ba a ɗauka ba shikenan, dama shawari ba dole ba ne. Sannan akwai matasa cikin matasan da malam ya aminta da su, wanda su ma sun jima tare da malam, kamar malamin mu Malam Aliyu Abdallah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya, sun jima da dakta tun yana ƙarami ma, dan ce kusan a hannun dakta ya tashi, kuma tarbiyyan dakta ne, kuma a hannunsu dakta ya rasu. To akwai ire-iren su waɗanda sun jima tare da dakta, irin su Malam Jamilu da su Malam Ibrahim Mangu da ire-iren su waɗanda suna tare da dakta tuntuni, matasa ne masu ƙoƙari, muna kyautata musu zato. So da wannan nake addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kanmu gaba ɗaya, ɗaliban dakta na Bauchi da ɗaliban dakta na ko'ina ma a duniya. Duk abin da za mu yi, don Allah mu yi tuntuɓa ‘yan uwa. Kar kawai ka hau social media ka yi rubutu akan wani abin da zai raba kan wannan al'umma. Don Allah, wannan al'umma da take tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, don Allah mu ci gaba da tafiya a haka. Da wannan nake amfani da wannan dama nake addu'a wa ‘yan uwa da suka zo daga jihohi kala-kala, irin waɗanda suka zo daga Sokoto, su Malam Musa Lukuwa, Da irin su Malam Sa'idu Mai Kwano, da irin su Malam Murtala Asada, da ire-iren su malaman da suka zo daga Kaduna, su Malam Asadus Sunnah, da malaman da suka zo daga Borno, daga Kano, da ma ko ina ma a Najeriya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ziyara da suka yi da kuma ta'aziyya a cikin kyawawan ayyukansu. Muna ƙara rufewa da addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yafe wa malaminmu, ya gafarta masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya wasa a kabarinsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.